Faɗa. Makoci da makoci a daina cutar da juna. Yan uwa da ɗan uwa mu yi haƙuri da juna, mu gonakinmu mu tsaya mu gyara su, a daina cin iyakar gona, a daina ƙwace wa juna gona. Mu koma mu tsaya mu kalli halin da muke ciki yanzu. Mun tunkaro wata gabar da wallahi rayuwar ta riga ta kai yadda duk kowane mutum bai tsammani, wanda kila yake gefe ne ma ya fi kwanciyar hankali, amma abin ya wuce duk yadda kuke tsammani. Yan uwa, a yau fa ku duba halin da yan uwanmu suke ciki a duniyar Yahudawa, yadda Yahudawa suka sa Falasɗinawa a gaba. Kuna tsammanin sun yi wani laifi ne? Ba su da wani abu illa an ya ƙulo rabbun Allah, saboda sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan ƙasar da Laraba suka kome suka riƙe hannunsu, musulmin duniya suka riƙe hannunsu. Yan uwa, ku sani fa nan ne ƙasar da aka haifi Annabi Ibrahim, nan ne fa aka haifi Annabi Lut, nan ne fa aka haifi Annabi Isma'il, nan ne fa aka haifi Annabi Ishaqa. Dan uwa, in annabawa ɗai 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 wanda aka haife su a wannan gurin aka aiko su annabi 900 da wani abu, duk yan gurin ne. Kai kare da karo ɗan uwa, nan ne fa aka kira annabinka Muhammadu daga Makka, aka yi abin da duniya ba ta taɓa ji ba ko da wai zo Allah na kiranka. Wa aka taɓa gaya wa wannan? Aka kira manzon Allah. Wannan gurin ne fa aka je da manzon Allah, aka tara duk annabawa gaba ɗaya, tun daga annabin farko har annabin ƙarke, Annabi Isa ɗan Maryama, duk gaba ɗaya aka tattara su a wannan gurin, aka tara su a wannan gurin, aka tara su. Annabi Muhammad ya zo ya wuce ya jagorance su, aka yi sallah duk a nan gurin ne fa. Kar ka ɗauka Yahudawa suna yin abun ba tare da tsari ba ne, suna yi da tsari, saboda sun san duk wani abu wanda yake faruwa wanda zai zo ya halaka su ta gurin zai bullo. Amma a yau halin da muke ciki, wani irin baƙin ciki muke ciki da wannan halin da 'yan uwanmu suke ciki. Al-muslimu lil muslimu kal bunyan yashaddu ba'dahu ba'dan, al-muslimu lil muslimi ka jasadil wahid idza ishtaka akhara tada'a akhar. Da musulmi da musulmi kaman gini ne, baya da za a yi wani bulo ya faɗo a ce na saman shi ya tsaya, baya da za a yi a ce wata yatsa tana ciwo sauran jikin ya bacci. Ya kamata mu lura da halin da muke ciki, yan uwa musulmi. Ana neman lallai za a kai zuwa ga wani irin mummunan hali da duk abin da muke gani ɗin nan sai mun ce da sauƙi nan gaba in ba mu yi da gaske ba. Babban abin da za mu riƙe shi ne waɗanne iri ne halayen manzon Allah, yaya ɗabi'un manzon Allah yake, menene annabi yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaba da ɗan uwansa, ya yi gaba da musulmi, an cuce shi bai yafe ba. To dan me makoci da makoci za su yi gaba? Yaya wannan duniyar za a riga gaba tsakanin wa da ƙani, kaga kaman za a kashe juna, ba kuma dan komai ba sai dan wani abun duniya da kowa zai bashi. Yaya mace za ta riƙa gaba tsakanin kishiya da kishiya bayan matan manzon Allah sun haɗa kansu, sun isar da sako, sun taimaki manzon Allah? So da dole ne mu kalli waɗannan abubuwa, 'yan uwa, ala asali na fi halina, mu ga yaya za mu yi mu dawo mu kyautata wannan tarbiyyar. To wallahi duk musulmin da ya kau da kanshi gabarin zuwa maulidi, to ya kau da kanshi gabarin hanyar da zai ma fahimci wane ne manzon Allah. Dan ba wajen maulidi ba, ina za ka samu labaruka? Za ku saurari malamai, za ku ji wane ne Annabi Muhammad. So da dole ne mu natsu, yan uwa, mu riƙe wannan zama mai albarka, mu inganta ta. Annabi Muhammadu basharun laysa kal bashar bal huwa yaqutun bainal hajar. Ina ganin wannan saƙon shi zan isar, sai yan kalamomin da za mu lura da cewa dubi matsayin manzon Allah. Allah ya riga ya ba manzon Allah kariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ɗaukaka manzon Allah, ya gaya masa maganganu masu ƙarfi, ya gaya wa duniya bai da masoyi sai Annabi Muhammad. Duniya Allah bai da kowa sai manzon Allah. Ya ilahi, yan uwa, mu lura, Allah ya riga ya gama mana komai, ya nuna mana hanyar da ya kamata mu bi. Tun farkon musuluncin nan da aka zo da shi za a bayar, sai aka fara nuna mana ɗan saƙon shi Annabi Muhammadu ya fi kowa daraja. Don haka sai Allah ya nuna mana bai da kowa sai annabi. In ka ce la ilaha illallah, sai me?
Muhammadu Rasulullah.
Ko da wani magana, la ilaha illallah sai me ne? Don ka ce Muhammadu Rasulullah, me za a ce? Daga Allah sai wa? To daga manzo Allah fa? Sai Allah, sai dai kai ribas.
Shi Allah ba ruwan shi, ko ka so annabi ko kar ka so, ko ka bi annabi ko kar ka bi, shi dai ya riga ya gama. Daidai da bakar magana in aka yi ga annabi, annabi bai taɓa rama bakar magana ba, Allah yake ramawa. Ai ma lasta mursalan, ai kai ba annabi ba ne, Allah bai aiko ka ba. Sai Allah ya ce Yasin, ya shugaba, wal qur'anil hakim. Allah ya ce na rantse da alqur'ani. Don Allah zai rantse da me zai rantse? Sai dai da ya rantse da siffofin shi ko ɗansu ayyuka. Ya ce ya rantse da alqur'ani, in ji Allah, innaka laminal mursali, kai kana cikin mursalai. To da Allah dan uwa, in wani ya zo ya ce annabi ba annabi ba ne, Allah ya ce annabi ne, sai me kuma? Duk wanda yake son manzo Allah zai tafi aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna, yan uwa, dalilin waye? Akwai wanda zai shiga aljanna ba dalilin manzo Allah ba? Kullum nakan faɗi a Dr. Ahmed Bamba, shugaban Izala na Kano, ya burge duniyar musulunci gaba zai bar duniya. Ya ce yanzu kai in ka ce iyayen annabi na wuta, to sai mu tambaye ka, kai naka iyayen na ina? Kai naka na? To karke ka san ka tambaye shi aka rama kalla iyayen annabi na wuta, eh, to kai naka fa? Wato zai ce suna aljanna ko? To a dalilin wa za su shiga aljanna? Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzo Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zan maka kyauta sai ka ce ka yarda. Shi ko ya ce izan la arla wa wahidun min ummati fin nar, ba zan taɓa yarda ba inda akwai ragowar wani cikin al'umma na auta, duk ya kai al'ummansa ka rai biyu kuma su kasa shiga aljanna. Wannan bala'in fa yana da yawa. Lallai duk abin da ya same mu nan na irin waɗannan abubuwan daga rashin tarbiyya ne ake faɗa cikin waɗannan haɗarurruka. Wata rana Sayyidina Abubakar ya zo ya tadda manzo Allah ya takura, ran manzo Allah a ɓace, ya ce Rasulullah, me ya faru? Ya ce babu komai. Gari ya waye, Sayyidina Abubakar ya ce Rasulullah, ban yi bacci ba saboda ranka na ɓace, ni ba zan iya bacci ba. Me yake damun ka? Ya ce Abubakar, ina tunanin ranar alkiyama a ce wanda ya faɗi sunana sau ɗaya ya shiga wuta, wanda ya kira sunana sau ɗaya ya shiga wuta. Annabi Muhammad azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina fa. Shi fa annabi kullum abin da yake kwaɗayi mu shiga aljanna, amma mu kuma muna kwaɗayin kar iyayensa su samu. Manzo Allah ya ce Abubakar, ina tsoron, ina tunani a ce wani ya shiga wuta. Ya ce to ya Rasulullahi, ka gaya wa Allah idan alkiyama ta tashi, ni Abubakar, ka gaya wa Allah duk zunubin da al'ummarka suka yi a ɗora mun, a buɗe wutar, duk wutacen a buɗe su, a yalwata jikina in shiga wutar, al'ummarka su shiga aljanna, inda zai maka daɗi. Sai manzo Allah ya miƙe murmushi a ce Abubakar, ka kai matuƙa. Ya yadda in dai annabi zai ji daɗi, shi komai ma ya same shi, komai ma ya faru, duk abin da zai faranta ciki annabi ji daɗi, to yana son wannan abu. Wannan ita ce soyayya. Maganar soyayya ba magana ce ta muna son annabi ko sallallahu alaihi wasallam ko a'a. In kana son manzon Allah, kar kai sata don ya hana. In kana son manzon Allah, kar kai zina domin ya hana. In kana son manzon Allah, kar kai ƙarya domin ya hana. In kana son manzon Allah, kar ka raba zumunci domin ya hana. In kana son manzon Allah, kar ka zauna jahili domin ya hana zama da jahilci. In kana son manzon Allah, in kana son manzon Allah, in kana son manzon Allah, in kana son annabi Muhammad. Ayyuka an tambaye manzon Allah waye masoyinka, ya ce wanda ya hannu akan abin da na hana, wanda ya yarda ya ɗora kafan shi akan abin da na ce ya kamata a yi. Wannan ita ce soyayya. Duk soyayyar da za a gwada wa manzo Allah, in baka bi hanyar da ya ɗora ka akai ba, babu soyayya, komai ya lalace. Yanzu dan Allah akwai tarbiyya ga mutum ya dubi dattijo, ya dubi dattijo ya zaga, ya dubi dattijo ya ce dan wuta ne? Yanzu dan Allah ƴan uwa, Maulan mu Shehu Ɗahiru ko a ce bai taɓa karanta bihin ba, bai wuce zagi ba a wajen duk wani yaron da ke wannan zamanin, bai wuce zagi ba. Idan ba zai wuce zagi ba, to kuma wane ne bai wuce zagin ba? Ballantana mahaddacin Alƙur'ani mai ƴaƴa 90 da wani abu, ba za ka girmama shi ba? Har yanzu ɗan nan da ka je ka zauna kai magana da shi, abin mamaki, kwana 5 da suka wuce na har na biyo wajen malam, muna zuwa ya ce min ina Mamuda ɗin, ina wani mutum na kuma? Sai na ce Malam Mamuda. Ya ce kai, shi kuwa lallai mun zauna da shi kaula, mutumin kirki ne.
Mahaddacin ya dinga faɗan maganganu masu kyau a kansa. Bai tambaye ka wani abu ba sai waɗanda suke mutanen kirki, don kowane tsuntsu kukan gidansu yake. In ka ji yaro na tafka ashar, uwarsa ma ashar ɗin ta iya da babansa. Da ka ji ya ruguntsumo ashar, koya ya yi a gida. In bai koya a gida ba, to me yasa ba a hana shi ba? Dole ne tarbiyya ita ce munasaba da abubuwa masu kyau. Samarinmu, ku ji tsoron Allah. Samarinmu, ku ji tsoron Allah. Allah yana alfahari da samari, ana son samari. Bari in faɗi wannan kisa guda ɗaya, daga nan zan tsaya don zan wuce. Annabi Muhammadu an tafi yaƙi an dawo. Da aka dawo za a raba ganima, sai dattawa suka ce, "Ya Rasulullahi, wannan kayan ganima a raba biyu a ba mu rabi, dan mu ne muka je muka yi danga, kafirai suka ji tsoro suka watse." Sai samari suka ce, "Dangan me kuka yi? Yanzu da kuka yi dangan, ba duk mu ke tsare kibiya da mashi da sara ba? Me za ku iya yi? Kuma gudu za ku yi. Ai mu samari mu ne muka yi mubashara, yaƙin ya karye." Sai manzo Allah ya ce, "A'a, ba ku ba ne. Ai ni Annabi Muhammadu ni ne na danki ƙasa na watsawa taron, idan dinan mutane ya cika, yana cika sai kafiran nan suka watse, sai Allah shi ma ya shigo." Haka ake abu. Ko da aka yi yan uku uku, ai Allah ya shiga yan uku uku, wani ya gaya muku. So da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce, "A'a, ku dattawa ba ku kuka fasa yaƙi ba, samari ba ku kuka fasa yaƙi ba, kai ma ya Rasulullah, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ni ne da ka watsa ƙasar sai na sadar da ƙasar a idandunan mutane." Haka Annabi Muhammadu yake tsakanin Allah da manzon Allah. Wani abu ne, alkawari ne. Duk abin da Allah manzon Allah ya ce Allah ka yi, Allah zai yi. So da haka muna godiya, yan uwa, ayi haƙuri da wannan dama da aka bani na ɗan faɗi waɗannan kalmomi. Kamar yadda aka san mu galibi a wajen maulidi mun cika taɗuɗɗuka, malamai kuma sun cika karatu. So da haka muna fatan Allah ya karɓi wannan zama. Allah, duk wanda ya zo gurin nan alfarmar manzon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka karɓi wannan taruwa namu, ka maida mu makusanta masoya Annabi Muhammadu. Allah, ga bayinka sun taru a wannan gari. Ba mu zo wannan gari don karɓan komai ba, mun zo ne don soyayyar manzon Allah. Allah ka sa masu rubutu su rubuta mu cikin masoya Annabi Muhammadu. Allah, wannan taro akwai masu larurori, Allah ka warkar da su. Allah, a cikin wannan taro akwai masu bukatoci, Allah ka biya bukatu. Allah, a cikin wannan taro akwai wanda ake bi basussuka, Allah ka warware. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Allah, Allah, Allah ka tsara wannan gari na Rafin Gora gabarin dukkan sharri. Allah ka tsara wannan local government na Toro gabarin dukkan bala'i. Allah ka tsare Bauchi State alfarmar Muhammadu Rasulullahi. Allah ka tsare Najeriya. Allah, halin da muke ciki mun sani, laifinmu ne ya kawo mana abubuwa. Zaharar fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyaziqahum ba'da ma kasabu la'allahum yarji'un. So da haka duk musibar nan mu muke jawo kanmu. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah, duk abubuwan da muke yi, idan wannan abubuwa da ake yin su gaba ɗaya, in talauci yake sa masu yi ɗin, Allah ka wadata su. In kuma wani abu ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka daidaita lamuranmu. Allah ka shirya mu, Allah ka daidaita lamuranmu. Albarkar Fatiha ma salatul Fatihi. Bismillah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم يا محيي الرفات ويا دافع الآفات ويا مقيل المكافآت ويا كريم المكافآت ويا ولي العفو والمعافاة، صل على محمد. مفاتيح أسرتي وفاتح نصرتي، اللهم ودني في تربتي وغربتي وغيبتي وأوبتي ونجاتي ورجعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، حرمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. السلام عليكم.